Yayin da matsalar tsaro ke ƙara ta'azzara a arewacin Najeriya, haka ma dai mummunan al'amari ya faru a jihar Kano, yayin da wasu 'yan bindiga suka kai hari gidan sakataren ƙaramar hukumar Kibiya da ke jihar ta Kano da ke arewacin Najeriya. Shugaban majalisar kansilolin ƙaramar hukumar ta Kibiya, Honorable Sabo Yusuf Usman, ya shaidawa BBC cewa lamarin ya faru ne ranar Juma'a da daddare a gidan sakataren na ƙaramar hukumar ta Kibiya da ke garin Ɗinya. Lamarin da ya faru ne a misalin ƙarfe 1 na dare a ranar Juma'a, lokacin da sakataren ke bacci a cikin gidansa tare da iyalansa, in ji shi shugaban majalisar kansilolin. Ya ci gaba da cewa lokacin da maharan suka je gidan sun tashi ɗan gidan sakataren da ke kwana a zauren waje, inda suka tilasta masa ƙwanƙwasa ƙofar gidan, sannan ya faɗa wa mahaifinsa cewa cikinsa ne yake ciwo. Hakan kuwa aka yi. Bayan ya ƙwanƙwasa wa mahaifin nasa, ya ce wane ne, sai ya ce shi ne ɗansa. Ya ce me ya faru, sai ya ce cikinsa ne yake ciwo. Nan take mahaifin ya buɗe ƙofa, daga nan maharan suka kama shi tare da ɗan nasa, a cewar Honorable Sabo. Ya ƙara da cewa tuni dai jami'an tsaro suka kai taimakon gaggawa, amma kafin zuwansu maharan sun tafi da sakataren bayan sun sako ɗan nasa. A baya dai ba a san ƙaramar hukumar ta Kibiya da matsalar tsaro ba, amma an sha samun matsalolin hare-haren 'yan bindiga da ƙananan hukumomin Tsanyawa da Shanono da suka yi iyaka da jihar ta Katsina. Ku kasance da mu a rahotonmu na gaba domin jin yadda abin ta kaya. Ku kasance lafiya. Kada ku manta ku danna mana subscribe, ku yi like, sannan ku share wannan bidiyo. Sannan ku yi addu'a Allah ba mu zaman lafiya a arewacin Najeriya da ma Najeriya gaba ɗaya. Ku kasance da ku. Peace salam.